Sai Allah ya ce zalikal yawmu alhaqu, wannan rana da ake ta magana akan ta fa gaskiya ce, ba makawa. Wa yastanbi'unaka haqqun huwa qul i wa rabbi innahu la haqqu. Suna tambayar ka wai alkiyamar nan gaskiya ce? Ka ce na rantse da Ubangiji na wannan alkiyamar gaskiya ce. To daka zalikal yawmul haqq, wannan rana gaskiya ce, ai athabitu wuqu'uhu, faruwar ta ba makawa. Wa huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Ubangiji ya ce faman sha attakhadha ila rabbihi ma'aban, to wanda ya ga dama ya tanadi makomarsa a wajen ubangijinsa. Amma ko ba daɗe ko ba jima lahira dai sai an je, ko ba daɗe ko ba jima kabari dai sai an shiga, ko ba daɗe ko ba jima mutuwa dole. Ya rage maka ka shirya yadda zaka mutu, ko ka shirya wa kanka kyakkyawan mutuwa, ko ka shirya wa kanka mummunan mutuwa, abin a hannunka yake. Ko ka shirya wa kanka kabarinka ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, ko ya zama fako daga cikin fakon wuta, abin a hannunka yake, Allah ya baka. Ko ka shirya wa kanka cikawa da imani, ko ka shirya wa kanka ba za ka cika da imani ba, wannan ruwanka. Domin duk wanda ya zaɓi an yi hanya ta madaidaiciya, to ya tanadar wa kansa kyakkyawan makoma da dacewar Ubangiji. Mutuwarsa za ta yi kyau, kwanciyar kabarinsa ta yi kyau, tashinsa a filin alkiyama ya kyau, hisabinsa ya sauƙi. To amma wanda ya zaɓi kishiyar haka, to wannan kuma ruwansa. Da haka faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi ma'aban, ya riki makoma mai kyau zuwa ga ubangijinsa, ai marja'an, ai raja'a ila Allah bi da'atihi liyaslima min al'azabi fihi, ya koma wa Allah ta hanyar yi masa biyayya dan ya kuɓuta daga azaba ta ranar alkiyama. Daidai da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Ubangiji ya ce inna anzarnakum azaban qariba, lalle ku sani mu muke gargada ku azaba makusanciya, mu muke jan kunnanku da ku shiga taitayinku da wata azaba da tana nan kusa kusa da ku. Ita ce me? Ita ce azabar wuta, ita ce azabar kabari, ita ce azabar fitar rai. Duk wannan ƙariban ne, kusa take ga ɗan adam. Ubangiji ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Su suna ganin kamar lahiran nan nesa ce, ba nesa bace, kusa take. Me lahira? Shine a karɓi ranka. Da an karɓi ranka ka tafi ba, ka tafi. Man mata faqad qamat qiyamatuhu. To ita mutuwan nan wani nisa ne da ita? Ba nisa bace, kawai lokaci ake jira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna kusa take da ɗayan ku kamar kusancin igiyar takalminsa da kafarsa. Wuta ma haka take. Da haka kar ka ji ana ta maganar aljanna wuta ka ɗauka wata doguwar tafiya ce, kusa ne. Mutuwa kawai ake jira. Da ka mutu zaka san kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. Da ka mutu zaka fara shan ni'imar aljanna in kai ɗan aljanna ce. Da ka mutu zaka fara shan azabar wuta in kai ɗan wutan ne. Abin da ya rage kawai a tashi alkiyama kuma a ingiza ke ka shiga. To da haka ya kamata mu gane abin ba nesa yake ba, a kusa yake. Da haka kar mu jinkiri wajen shiryawa, kar mu jinkiri wajen kintsi, kar mu yadda shedan ya rinka rudan mu da ganin cewa ai abin da saura. Wallahi ba saura ba ne, kusa ne. Domin kamar ta dan kama ne, shi mutum kamar tuwo ne, da an dafa ya zama kashi, ko a ci ko a zubar. To dan adam da an haife shi an gama da shi. Da an haife ka an gama da kai. Domin da an haife ka in ka mutu ma ba laifi ba ne, ba kuma abin mamaki ba ne. Wani ma bai zo da ran ba, a mace ya shigo duniyar yayi crossing ya wuce. To kai da kai sa'a ma ka shigo ka numfasa. Da haka in ka mutu ba wani abin mamaki ba ne ba. Kuma mutuwan nan ba ta da wani ka'ida, ba wai sai ka tsufa ba, ba sai tsofaffi ba. Yaro yana iya mutuwa ya bar tsoho, mai jinya yana mutuwa ya bar majinyaci. Sai yayanka ka riga shi mutuwa, mahaifinka ka riga shi mutuwa. Kar ka ɗauka cewa wai mutuwar yadda kuka zo in series haka za ku tafi in series, ba haka ba ne ba. Sai ta yi kai ne auta a gidanku, amma kai za ka fara mutuwa, kai ka zo a ƙarshe kuma kai za ka tafi a farko. Da haka kar ka ruɗu, abu ne wanda yake kusa ba nesa yake ba.